Sai dai kuma kai zan ci gaba da darasin saboda ina da wata 'yan larura, saboda haka wanda zai darasi ne dan uwa Sani Umar, wanda ke dama yana cikin malamai masu taimakawa a wannan masallaci da kai, kuma kasancewar ya zo hutu daga Madina da dumuduminsa, sai ma ga shi a wannan da haka muka Allah bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى نحمدنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na yi farin cikin haɗuwar mu a wannan dare, a wannan lokaci, a wannan guri mai tarin albarka, domin karanta wannan littafi, wanda littafi ne yana da wuya a cikin irin littattafanmu na yau ka samu littafin da ya ƙunshi sallar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da bayanin ta filla-filla da hadisai na ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suka inganta kamar wannan littafi. Littafi ne wanda na rayu da shi lokaci mai tsawo, na karantar da shi a gurare da dama tun kafin in tafi karatu. Tun a wancan lokacin littafi ne da nake jinjina masa, kuma har zuwa yanzu littafi ne wanda nake ganin a dai wannan matsala ta lamarin sallah babu wani littafi da har yanzu aka yi da ya kai ga wannan. Duk da cewa malamin da ya wannan littafi, wanda yake shahararre ne a duniya ta musulmi gaba ɗaya, yana cewa wannan littafin muktasar ne, wato takaitacce ne, amma akwai al'asul ɗin wanda shi ne babban, wannan bai buga shi ba. Yake cewa lokacin yana karatu a Alƙahira, yake ba shi da malami wanda yake ganin shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, kamar Abdulhamid Kishk, Allah ya ji kansa. Yake wannan malami Abdulhamid Kishk shi ne malaminsa na farko, shi ne na ƙarshe, in aka faɗe shi an gama magana. Yake kullum a masallacinsa nake sallah saboda irin fasaha da Allah ya ba shi ta magana. Yake to wata rana na tafi masallacin Juma'a, irin littattafai waɗannan da ake kafawa a bakin ƙofa, ina dubawa sai na ga wani littafi an rubuta sifatu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Yake sai bangon wannan littafi da sunansa sai ya bani sha'awa, sai na sa hannu na ɗauka, na tambayi mai sayarwar, na ce wannan littafin nawa? Sai ya faɗi kuɗin da ya fi ƙarfin aljihuna, sai na mayar na aji. Yake ina gaba sai na ga wani littafi an rubuta talhisu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana rairaya ko tsakuri daga cikin littafin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Na ɗauka na tambaya, sai aka faɗi farashi, sai na ji daidai da kuɗin da ke aljihuna kenan, sai na ɗauka na bayar. Yace da aka tashi daga masallaci na fara karanta littafin akan hanya, kafin in kai gida na karanta littafin. Yace na ji daɗin wannan littafi, ya bani sha'awa, ya bani al'ajabi, ganin irin yadda duk yadda na gaji sallah daga iyayena da kakannina, wannan littafi duk ya canza min ra'ayi, ya biya rushe duk abin da nake kai na sallah. Yace to amma malamin da ya wannan littafi sai ya girma a zuciyata. Yace duk da ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa karanta wani abu na shi ba sai wannan littafi. Yace to babu abin da ya ainihin Wanzu a zuciyata a wannan lokaci ya dame ni irin in ga cewa sati ya zagayo na fara kuɗin da zan sayo wancan babban, ma'ana wannan da muke karantawa. Yake na shiga na fita duk ƙoƙarin da zan yi, na yi na ga cewa na samu kuɗin da zan iya sayan wannan littafi, don ya ce a lokacin an ce masa jinai 30 kan 30 na masa. Yace na je masallaci na sayi wannan littafi, na zo daga farkon sa har ƙarshe na karanta. Yace a lokacin ba wani ilimin hadisi na sani ba, ban san komai a ilimin hadisi ba. Yace sai ni in a wannan lokaci na idan an ce Buhari ina tsammanin wani sahabi ne, saboda yawan jin jama'a da an ce Bukhari ce radiyallahu anhu, sai nake san Buhari nan sahabi ne. Yace to wannan malami ganin yadda yake bincike a ilimin hadisi sai ya bani sha'awa. Yace duk da ba na gane komai da yake faɗa, in ban da gundarin matanin annabi ya yi ruku'u ya faɗi kaza, ya ɗago daga ruku'u ya faɗi kaza, amma wannan tattaka da yake yi a ƙasa ta lamarin hadisi kuma na ganewa shi. To amma kuma ni ya burge ni ganin irin littattafai ma da ya sani kawai ilimi ne. Yake to kuma babu abin da yake a raina a wannan lokacin irin in ga littafin sa in saya. Sati ne zuwa na koma ina ta duddubawa zan ga littafin wannan malami, sai na ga littafin silsilatul ahadith sahiha a silsilatul ahadith da'ifa wal mawdu'a. Lokacin ana buga shi juz'i dan ƙanana ƙanana, kowane juz'i yana ɗauke da hadisi 100. Sai na sami juz'i ɗaya mai hadisi 100 na saya. Na koma gida ina karantawa, sai na ta ganin hadisai da muke ta cewa manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ashe duk ba haka ba. Da kuma wanda nake ji a gurin malami na ce yana huɗu ba da su, har ma na zaci cewa ko wannan littafi silsilatul ahadith ad-da'ifa malami na yake zuwa ɗaya kishin ke zuwa ɗauki huɗu hadisan hudubobin sa ne, shi ne marji'in sa da yake komawa yana binciken hadisan da yake mana huɗu ba da su. Yace to ana na wannan na je sallah masallacin sa sai na ji ya faɗi wani hadisi, ya ce inna Allah tajalla li kulli ahadin yawm al-qiyamati marratayn وتجلى لأبي بكر، إن الله تجلى لكل واحد يوم القيامة مرة وتجلى لأبي بكر مرتين. Yace malam Kishki yana faɗi da yake to annabi ya ce Allah yana bayyana ga kowa ranar gobe kiyama sau ɗaya, amma Abu Bakar sau biyu ya bayyana gare shi. Yace to ne sai na ga hadisin bai shiga zuciyata ba, duk da cewa jama'a da ke kusa da ni abin ya ba su sha'awa, ya burge su, suna ta kabbara. Yace to ba yadda zan yi, ma na yi kabbara tare da su, amma abin ni yana min kaikayi a zuciya. Yace to daga nan na shiga binciken wannan hadisi, na koma gida ya ɗauko silsilatul ahadith da'ifa wal mawdu'a, na shiga bincike kuma ga wannan hadisi ban gan shi ba. Yace da na je wata rana ina duba littafai sai na ga littafin nan al-manar al-munif na Ibn al-Qayyim. Na saya na ga ina duba sai na ga wannan hadisi Ibn al-Qayyim ya ce wannan hadisi da ragurgu ne dan gabe, ba shi da kyau, ƙarya ce aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba shi ne ya faɗi wannan magana ba. Yace to sai na ce to lalle kuwa sati ne zuwa sai na zo na sami kiri na nuna na gaya maka cewa hadisin nan da ya mana huɗu ba da shi satin da ya wuce da ragurgu. Yace na yi sammakon zuwa masallaci na zaura sahun gaba. Yace to akwai al'ada ta shi kishi, idan ya gama sallah yakan zauna mutane su layi ana zuwa ana gayar da shi, mai wanda yake da wasu ‘yan maganganu haka da zai raɗa masa ya raɗa masa ya wuce. Ana gama sallah mutane ruji haka aka je aka shiga layi. Yace mai ta na samu kaina cikin yini na 10 a layi. Nake sai mutum dai na 10 ba ne sai yake ba. Sai ana tahowa kowa ya zo ya gaisa da shi mai ‘yar magana zuwa masa ya wuce. Na zo muka gaisa, bayan mun gaisa na raɗa masa nake hadisin nan da ka kawo satin da ya wuce ba shi da kyau, Ibn Qayyim ya ce ba shi da kyau, mawdu'i ne.
Yace sai ce ma Ibn Qayyim bai dace da gaskiya ba a wannan mas'alar, hadisin bai kyau. Yace sai ya tambaye ni mai illa hadisin, ya ce to nan ne fa sai ne ba abin da ya gaya maka. Yace sai na fita ina jin ina cikin kunya. Yace to tun daga nan neman ilimin hadisi sai ya dame. To ba kisar da nake son kawo don ya ci gaba da maganganu a wannan littafi na shi. Kisar da nake son kawo kisar wannan littafi da ya faɗa. Wannan littafi ya zama shi ne mabuɗin shigarsa cikin harkar binciken hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da ƙoƙarin sanin mai kyau da wanda ba shi da kyau da wanda ake tantama. Littafi ne mai cike da albarka. Saboda haka yana da kyau wato ɗan uwa almajirai da masu ƙoƙarin sanin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama domin su rungume ta su yi aiki da ita su ba wa wannan littafi muhimmancinsa, kuma a yi ƙoƙarin a aiwatar da abubuwan da wannan littafi ya kunsa. Karatun wannan littafi kamar yadda malam ya gaya min cewa an tsaya a inda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, laysa minna man lam yataghanna bil qur'an. Wato wajen karatun alqur'ani annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce duk wanda bai kyautata karatun alqur'ani ba, ba shi tare da mu. Ya taghanna ay yuhassina as-sawta bi qira'atihi, wanda ba zai kyautata muryarsa. Abinda ake nufi da kyautata murya shine ba wa kowane harafi haƙƙinsa bakin gwargwado. In aka ce bakin gwargwado, ma'ana kada ka tallafa wa kanka abin da ya fi ƙarfinka. Kada a matsayinka na malami mai koyarwa ka tallafa ma waninka wajen karatun Ƙur'ani abin da ya fi ƙarfinsa. Akwai wasu mutane da Allah yake halittar su ba sa iya faɗar wasu haruffa, ko ba a iya faɗar ra sai da ce ra, ko ba a iya faɗar ta, ko dai wasu daga cikin haruffan da ko a yarensa akwai su ko kuma babu su a yarensa. To ba ce ka tsayar da shi a kan Fatiha ko kuliya ko kulhuwallahu ka ce ba zai wuce wannan sura ba, sai ranar da ya gyara harshen sai dawo yana iya faɗar wannan harafi daidai, sannan za ka ƙara masa. Wannan ba koyarwa ba ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa a cikin littafin sa Ighathatul Lahfan yana faɗar irin bid'o'i na wasiyasi da shigo da shigo ga harkar addini. Ko ta misalin waɗanda suke lafiya a kan sai sun tankwara harshensu bisa ga wani harafin da Allah bai halitta harshensu a kai ba. Yace wannan yana daga shigo da shigo a cikin addinin da Allah baya son shi. Yace Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama mutane daban-daban iri-iri suna musulunta a wajensa, suna zama tare da shi, suna koyon wannan alƙur'ani a hannunsa, suna jin abin da mala'ika Jibril yake wahayi zuwa gare shi na alƙur'ani, yana karantar da su. Amma ba a taɓa samun cewa ya fiɗe wani akan wani harafi da ba a iya fitar da shi daidai cewa sai ya fitar da shi daidai sannan ya ci gaba ba. Yace yana barin kowanne mutum ya karanta Qur'ani gwargwadon irin halittar harshensa, abin da zai iya tankwara harshensa ya faɗe sa na harafi. Yana da kyau ya kyautata karatun Qur'aninsa a nan. Kai Annabi ba ya ce in bai yi haka ba laifa minna, abin da harshensa ba zai tankwara a kansa ba, to ya ce kuma sai ya tankwarar da shi wanda har zai kai shi ga wasu kurakurai manya, ko kuma su ce sai ya tankwarar da harshen wani wanda zai hana shi ilimi ya kore shi daga ilimi. Wannan ko baya cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya tazanna ɗin nan Shine kyautata karatun Alqur'ani bakin gwargwado, daidai iyawa, daidai yadda Allah ya halicci harshen mutum a kansa, ba tare da azarɓaɓiya ba. Wannan shine at-taghanni bil Qur'an. Wasu suna fassara shi wanda bai wadatu da Alqur'ani ba. Wannan ba fassara ba ce mai kyau. Abinda ake nufi ya taghanna bil Qur'an shine ya hassinu sauta bi qira'ati, ya kyautata murya wajen karatunsa. Shi yasa malam ya kawo shi a wannan babu, tartilul qira'ati wa tahsinu sauti biha, karatun Qur'ani bisa ga ka'idarsa da kyautata murya wajen karatun Qur'ani. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma azina Allah li shay'in ma azina, wa fi lafzin فأذنه لنبي حسن الصوت، وفي لفظ حسن الترنم، يتغنى بالقرآن يجهر به. النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa ma azina Allah li shay'in, babu wani abu da Allah ya saurara. A wani lafazin, babu wani abu da Allah yake saurari tamkar yadda yake sauraren wani annabi mai daddaɗan murya. Wa fi lafzin hasan tarannum, wanda yake da kyakkyawar rera Qur'ani wajen karatunsa. A nan kalmar Alƙur'an shin tana nufin Alƙur'ani wannan da muke karantawa, ko ka tana nufin wani abu daban? Tunda annabi cewa ma azina Allah li shay'in ma azina li nabiyyin. Shin akwai wani Qur'ani da aka saukar ma wani annabi banda wannan? Banda wannan annabi na ne da aka saukar masa da Alqur'ani? A nan ɗayan biyu ne. In ma ya kasance li nabiyyin, wannan annabi da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake nufi yana nufin kansa. Babu wani abu da Allah ya saurara kamar yadda ya saurari karatun shi kansa annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yake karanta Alqur'ani. Ko kuma kalmar Alqur'ani a nan ta zama ana nufin al-maqru, abin da Allah ya saukar ake karantawa, sawa'un wannan mushaf Alqur'ani da muke karantawa a yau ko kuma a Taura ko Injila. Saboda haka Alqur'ani ya zama ana nufin al-maqru, Allah bai saurari wani karatu ba kamar wanda ya saurari karatun annabin da yake da daɗaɗɗen murya yana rera wannan abin karatun, yana kuma ɗaga sautinsa wajen karatun. Me yasa aka ce ya jiharu bihi? Me yasa ba a ce ya taganna bil Qur'ani ayi shiru a nan ba, aka ƙara ya jiharu bihi kamar yadda za a yi riwaya, yana bayyana karatun. Bayyana karatu yana da tasiri fiye da ɗoyi, yana da tasiri wajen halarto da zuciya. Lokacin da kake bayyana karatunka, a lokacin hankalinka da tunaninka da ƙwaƙwalwarka ya fi zuwa kan karatun. A kan kana yin shi a tsaye, hankalinka zai tafi wani biyu wataƙila, musamman irin abin nan alaramomin nan da ake karanto Alƙur'ani daga ƙasa a sama, waɗanda haddin ta kan kama tarika tarika. Saboda haka yana karanta Ƙur'ani ba a yin shagala, domin harshen ya riga ya saba da jin wannan hanyoyin. Irin wannan ba a tadabburi ko kaɗan, ba a tadabburin abin da yake karantawa. Amma lokacin da ake bayyana karatun Alƙur'ani, lokacin an fi tadabburinsa, kamar yadda lokacin da mutum yake karatu yana bayyanawa ya fi fahimtarsa, kamar yadda lokacin da mutum yake karatu yana bayyana shi ya fi ainihin ɗanfarar da wannan abin a kwanyarsa, ma'ana ya firke shi.
Muku misali da abin da Jahid al-Jahid wani mutum ne na rubutun harkar larabci, harkar adabin larabci, ba wai wani mai addini ba ne, ya dai shahara kan harkar rubutun adabin larabci sama da shekara 1000 da suka wuce. Yana faɗa a cikin littafinsa Alhayawan, yana da wani littafin sunansa Alhayawan, ya ce ya je wani ƙauye na Larabawa da da a kan wannan suka gama rayuwa su, ya za su binciki harkar larabci su tsara shi, su bi ƙa'idojinsa, ya za ka yi magana ta larabci ta yi fasaha, ta tsare, ta birge. Sai a kan wannan gama rayuwarsa da shashanci da ya yi a abin nan ɗinsa. A shayi kisan nake son yi, ya ce na je wani ƙauye na Larabawa, sai da iske ƙauyen duk ba su da fasahar magana, in suna magana tamkar ba Larabawa ba. Amma sai na samu wani saurayi, shi kaɗai a garin shi ne mai fasaha. In yayi magana ko kai wa kake a harshen larabci sai ka saurare shi. Yake sai ya bani mamaki, yaya aka yi wannan saurayi da yake rayuwa cikin irin wannan mutane, ma'ana cikin su aka haife shi, su ne iyayen su ne kakannin su, cikin su ya girma, ya aka yi shi ya samu fasahar da su suka rasa? Sai na kira shi na tambaye shi, na ce sai ina ka sami wannan fasaha? Yace na kasance ina ɗaukan littafan manyan marubutan harshen larabci, ina fita bayan gari in ɗaga muryata ina karanta wannan, yau da gobe ina karanta, kullum zan karanta abin da ba zai kasa shafi 50 ba. Yace yau da gobe abin nan da nake karantawa sai ya bi harshe na, sai ya kasance da na ɗaga baki na irin wannan abin da nake karanta shi yake fita daga kan harshe na. A nan Abu Hilal al-Askari shi ya kawo wannan a littafin sa. Abu Hilal al-Askari ɗaya ne daga cikin malamai da suka yi wa addinin Allah hidima. Ya rubuta littafi akan malamai mahaddata da kuma hanyar da ake bi wajen haddace da riƙe abubuwa. To daga cikin hanyoyin sai yake cewa karanta abu da sauti a bayyane. Shi ne sai ka wannan misalin, karanta abu da sauti a bayyane yana sa abin ya fi zama a zuci kuma ya dinga gudana a kan harshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yazharu bihi, domin ya fi ya asirci. Wani malami daga cikin malaman hadisi manya-manya irin huffaz, waɗanda ake cewa huffaz, mahaddata isnadi da matani, irin wanda za ka samu ya haddace hadisi 200,000, 100,000, 300,000, da haddasana haddasanan su da matanin su gaba ɗaya. Yakan je ɗauko hadisi kamar guda 10, 15 zuwa 20. In ya zo ya zauna a gida, yadda ka san ainihin ɗan makaranta allo wanda zai rubuta abinsa a kan allo ya zauna yana ta kwami, haka yake zama yana kai da sauti a bayyane. Akwai wata kuyanga a gidan tana aiki, kasance da shi kai malam kuma yanzu wannan hadisi ka yi ta maimaita shi, ka yi maimaita shi har sau 100, ni tun yanzu na haddace, kai yanzu har yanzu da ka haddace ba malam. Yake za ki san ni da cewa ya haddace bayan gida yanzu a kin haddace, amma za a zo a san wa ya haddace ni da ke. Shike nan yayi ta karanta, sai ya karanta kowane hadisi sau 150. To kafin gari ne ya same shi, sai hadisin nan da nake faɗa jiya ya yake? Sai wani hadisi sai da kika ce kin haddace. To wallahi ya kwanta ne. To yanzu kika san da ke haddace ba, ni ne na haddace, bara ki je biyu. To ɗaukaka sauti wajen karatu yana taimakawa da haka. Sannan bayan wannan in aka komo wani ɓangaren A lokacin da kake ɗaukaka sauti kana karatun Qur'ani, kada ka manta ba kai ɗaya ne Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a ban ƙasa ba. Akwai mala'iku wanda suke Allah Maɗaukakin sarki yake turo su bayan ƙasa domin wasu aikace aikace. Akwai aljanu wanda suna rayuwa tsakankaninmu, dukkaninsu suna da buƙatar su saurari wannan magana ta Allah. A yayin da kake ɗaukaka sauti, a yayin kana ba da gudunmawa wajen jiyar da su maganar Allah. A yayin duk abin da suka ji na maganar Allah suka wa'azantu da shi, kana da kamasho a nan. Haka nan cikin ɗan uwanka ɗan adam, wani na iya zuwa ya same ka, musamman in ka kasance kamar yadda Annabi ya faɗa haka da sauti, ya kasa wucewa ya zauna yana sauraron ka. Ba za ka san wannan ba sai wuraren da ake karatun Qur'ani. Yanzu ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka buɗe Alqur'ani kana karantawa, da zarar ka zama mai daɗin murya za ka ta ganin mutane na zuwa kusa da kai ana zama, kuma kai ake sauraro. To ka san irin tasirin da za ka sa a zukatan mutane da wannan karatun naka. Wani zai zama mai babban mai mujrimi ne na mai laifi a bayan ƙasa, babu mamaki sabili da jin wannan karatun naka na Alƙur'ani ya tasirantu ya bar abin da yake. Saboda haka bayyana a karatun Alƙur'ani yana da abubuwa da abin nan yana da amfani da dama. Ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara da cewa ya jiharu bihi, yana bayyana wannan karatun. Sai haka sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama suke ko a cikin gida suke karatu, suka ɗaga muryarsu domin su samu wannan tasirantuwa din. Ku saurari hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, wani babban sahabi daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Abu Musa al-Ash'ari shi ne sahabin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya tura shi da Mu'adh ibn Jabal, yake su je Yaman su isar da saƙon Allah. Shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tura su kamar jakadojinsa a Yaman, shi da Abu Musa al-Ash'ari. A wannan tafiya da za su yi, za su yi da'awa, su kira mutane zuwa ga Allah, su gaya musu dokokin Allah, su yi musu alƙalanci akan hukunce-hukunce na addinin musulunci. Amma wannan mutum da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi masa wannan zaɓi na wanda ya ba shi wakilcinsa a garin Yaman, shi ne ‘yan shi'a suke kira munafiki. Ashe Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama zai ɗauki munafiki ya ba shi wannan aiki, ya amince masa wannan amincewa? Ba zai yiwu ba. Shi yasa duk sahabban da za ka ga in shi'a suna zagi, in ka bi tarihin su za ka samu suna da wani gagarumin matsayi gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, shi ne a Yaman, shi ne yake karantar da su, ya yi musu sallah, ya yi musu alƙalanci. Har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Allah bai masa wa'ayi bai gaya masa cewa mutumin nan fa da ka aika ka ba shi wannan wakilci na ka ba ta irin yanayinsa. Duk Allah bai yi haka ba sai da yan shi'a suka zo suka fahimta haka. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa law ra'aytani, Annabi yake cewa Abu Musa al-Ash'ari yake ce masa law ra'aytani wa ana astami'u li qira'atika al-barihata laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. فقال أبو موسى لو علمت مكانك لحبرت لك تحبيرا. لو علمت مكانك لحبرت لك تحبيرا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لو رأيتني وأنا أستمع لقراءتك البارحة، إذا ما هي كاغني لوكacin da nake sauraron karatunka, astami'u ba asma'u ba, Asma'u ka ji abu ko an qasdin ko da gairi qasdin, shi da asma'u. As-sam'u kuma an qasdin, ka nufi abu don ka ji shi. Ka iya zuwa mutane suna magana ka wuce haka ba don ka saurari maganar su ba, amma maganar su zai kunnen ka. Wannan ba shi ake kira istima ba, wannan sama'a ne kawai. Amma kalma as-sami'u tana nufin ka nufi sauraron nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi kawai ya je ya ji karatun nan. Yace ina ma ta gama lokacin da na wato nake sauraron karatunka albari haka daren jiya. Yace laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Haƙiƙa an yi maka kyautar daddaɗan sauti, daddaɗan sauti irin wanda aka yi wa Annabi Dawud alaihi salam. Ahli Dawud ana nufin shi kansa Annabi Dawud din aka yi masa ainihin, aka ba shi irin wannan sauti yana karanta ainihin littafin Zabura da shi. Ashe ka ga karatun ne abin da hadisin mu na baya da aka ce linabiyyin, kaga an samu ɗaya. Alqur'ani kaga ana nufin al-maqru. Yace hakika an ba ka daɗin murya irin wacce aka ba wa Annabi Dawud alaihi salam. Sai Abu Musa al-Ash'ari yake cewa law alimtu makanaka ya Rasulullah, da na san kana nan gurin kana sauraro na, la habbartu laka tahdida, da na toƙe maka karatun toƙewa. To abin tambaya, yaya za mu bambance wannan dariya? Ya ce da ya san ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gurin, da ya ƙara maƙalƙala muryarsa sosai da karatun. Kuma yana da kyau limami, wato idan yana limancin mutane, ya gyara karatunsa, ko da a gida baya irin wannan, kada a ce ya saba wa Allah, a ce abin da baka yi kai a kan kanka ba sai ka ga cikin jama'a ka makala murya sai ne fi a'a. Domin a cikin wannan aiki akwai tsaya wa masu sauraron ka fushi, domin kowa ya sani a duk lokacin da kake sallah a bayan makarantun da ba shi da daɗin murya, zuciyarka tana tafiya wani guri. Amma da zarar muryarsa tana da daɗi, to gaba ɗaya hankalinka sai ya zo kanka. Da hikima musulunci yake abu. Akwai abin da za ka yi shi taba'an, akwai abin da ake yin shi abin nan a istiqlalan. A lokacin da liman ya zo babu komai a ransa face ya burge masallata da ke bayansa, ba shi da wani tunani illa ya burge masallata da ke bayansa, ya ƙara wa kansa shuhura, wataƙila a ba shi alƙalin musabaƙar karatun Ƙur'ani a gari, ko a ɗauke shi a kai shi masa ya yi alƙalancin musabaƙar Alƙur'ani ko wani abu irin wannan. Wannan shi ne a ransa, wani ɗariya ne. Da bambanci da wanda yake jagorancin mutane cikin sallah, yake ƙoƙarin aiwatar da faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama: zayyinu alqur'ana bi aswatikum, ku ƙawata alqur'ani da muryoyinku. Yake ƙoƙarin ya tabbata wannan, ya ƙawata alqur'ani, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya umarce shi. Umarni kuma na wajibi, ba na mustahabbi ba, domin babu abin da ya ɗauke umarnin daga wajibi ya maida shi mustahabbi. Sai ma abin da yake ƙara ƙarfafa wajibcin umarnin: laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Wannan yana ƙara ƙarfafa cewa umarnin zayyana al-Qur'ana bi aswatikum umarni ne na wajibi. Ya aiwatar da wannan wajibi, Sannan bugu da ƙari ya so masallatan da ke bayansa su ƙara kusuci da nutsuwa cikin sallar su, ya kyautata karatun alƙur'aninsa, wannan ba a cewa ya yi. To wannan shi ne faɗar Abu Musa al-Ash'ari: law alimtu makanaka la habbartu laka, la habbartu laka. Ba wai dan ni kaina ba, dan kai ne sauraron ya Rasulullahi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce da shi kai dan me za ka yi haka, ya za ka yi dan aji? Sai ce la habbartu laka tahdira. Saboda haka ake son limami ya kasance mai daɗin abin nan murya. Kai ba limami zama a musulunci har ya gani ana so zama mai daɗin murya. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya Abdullahi bin Zaid, ya abin Abdullahi bin Zaid ya yi farkin kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce inna la ru'ya aw la ru'ya haqq, wannan mafarki na ta gaskiya ne. Sai ya ce allimhu bilalan fa innahu anda minka sautan. Koyar da Bilal wannan kiran sallah domin ya fi ka zaƙin murya. Sai sa Abdullahi bin Zaid baya cikin masu kiran sallah, duk da shi yayi mafarki ya ga yadda ake kiran sallah, Allah ya nuna masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. To amma ka ce koya wa Bilal saboda ya fi shi da daɗin sauti. Idan a kiran sallah kafin a shiga sallah ana buƙatar daddaɗan sautin da zai jawo al'umma, min babu aula a cikin sallah a samu kyautata karatun Qur'ani. Saboda kyautata karatun Qur'ani bakin gargado ya kamata a kama wannan kalma layi bakin gargado, domin ƙaƙala kuma su ba sunna ba, ƙaƙala kuma biɗa. Domin akwai waɗanda ƙaƙala ta kai suna kiran ha ha ha, sai a ce ar-rahman. To kaga wannan ƙoƙarin ya fidda ha sai kuma ha wai ya fito da ita sosai, ko za a faɗi fa a ce fa fa. To wannan duk baya cikin kyautata karatun alƙur'ani, baya cikin tahbir, wanda ya fita daga abin ko bakin gwargwado je ka gaban malami ka karanta. Shi yasa alƙur'ani yana daga cikin ilimin da ba a ɗaukan shi a littafi. Malamai na gabata suna cewa la ta'khudhu al-ilma min as-sahafi wala al-qur'ana min al-mushaf. Kada ka riƙi iliminka daga wanda iliminsa ta hanyar littattafai ya bi ya karanta ne ba gaban malamai ɗauka ba. Suka ce kada ka ɗau ilimi daga nan, domin ya zunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi akha jahlin li idrak al-ulum ولا يدري الجهول بأن فيها غوامض حيرت عقل الفهيم. Wato al-ghumru irin ɗan kuci ku ba mu ‘ya'yan Shehu suna tsammanin littafai kaɗai sun isa su kai ga jahili zuwa ga ilimi, littafai kawai ba malami. Yace wannan jahili bai san cewa a cikin littattafan nan akwai tsauraran abubuwa ba da suka ɗimautar da hankulan malamai a ciki. To haka na alƙur'ani ba a ɗaukar shi daga mushafi, wanda kawai a alƙur'anin kawai yake karanta ba gaban malami ya ɗauke shi ba. Kada mu manta da rubutu da ake yi babu ɗigunguna na ba ko na nun guda ko kuma na ya ko na sa ko na ƙa ko na sa, duk babu. Haka suke duk gaba ɗaya a wasu su babu komai a kan dangantana kuma wasali duk babu wani. Shi yasa aka samu wasu malamai manya, amma aka same su da tasifat, wato da gurgurtar da karatun alkur'ani, saboda ba su karanta shi daga malamai. Malami ne babba ya tumbatsa a harkar ilimi daban-daban, amma a harkar qur'ani kuma yana da kurakurai da yawa. Kamar cikin surat Yusuf inda Allah ke cewa bayan da fi rahli akhihi, Akwai malami wanda yake karanta shi fa ja'ala safinata fi rahli akhihi, domin wanda ake rubuta siqaya da safina, in ka cire gangunan kamar sai tsaya sun kira ta safina. Haka nan inda Allah ke cewa duriba bainahum bisurin lahu bab, sai ce fa duriba bainahum bi sannayn lahu ma sannan ma zuci nan. Allah na cewa an sanya katanga dariya tsakanin munafukai da mu'minai, katangar nan tana da ƙofa, shi sai ya karanta Allah ya sanya abin nan sanwa tsakanin su da munafukai, sannan nan tana da ainihin sifofi. To kaga inda ya ɗauki Qur'ani ya tafi da shi. Idan ɗalibai suka duba al-jami' li akhlaq ar-rawi wa adab as-sami' na al-khatib al-baghdadi, ya ga misalan irin wannan da yawa. Ba ka Qur'ani talakki ake ɗaukan, ilimi ne da ba a ɗaukan haka nan a cikin abin nan mushafi. Sannan malam yake al-fathu ala al-imam, idan lokaci ya yi a gaya mun dan musan abin nan ba. Lokacin sallah sai a gaya mun. Al-fathu ala al-imam, a yi wa liman buɗi idan yana karatu ya zo ya karanta wata aya ya tsaya ya kasa tuno ta gaba.
Ya kuma rasa yadda zai, yana so da Allah a taya shi addu'a. Kuɗi ne aka ba shi ajiya, ya je ya sa su a wani guri, ya manta inda ya sa su, kuma ga mai kuɗin yana buƙata. Allah ya taimaka mishi da addu'a, yana cikin wani hali. Sai ai ba addu'a zan yi maka ba, je ka shiga sallah. Kaje ya fara nafila, can sai ya tuno aiko kuɗin nan, sallah yake yi fa, ya fara karatun Fatiha, sai aiko kuɗin nan, aikuwa kuwa ga inda ya kai su. Ai nan da ya gama sallah je ya ce yaya, me ya faru? Ya ce ai na tuno. Ya ce to abin da nake nuna maka kenan, domin shaitan ba abin da yake so ya ga ya sanya wa mutum wasuwasi a cikinsa irin sallah. To shi yasa musulunci sai ya shar'anta abin da za ka yi ka kawar da wannan wasuwasi in ya zo maka, ko da kana cikin sallah ɗin, ba sai ka fita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan aiki shaitan ya ware masa wani shaidani na musamman, shi aikin sa kenan, ana ce da shi khinzabun, kamar yadda za mu gani. Shi aikin sa kenan. Khinzabun din ya iya zama wato mukami ne na masu wani aiki na musamman, kamar misali a ce a cikin force da muke da su akwai 'yan sanda, akwai traffic police, akwai mobile, akwai soja, ko ne da aikinsa. To haka nan shi ma shaidan wato almajiransa ya karkasa su, wani ya bashi aikin raba aure, wani ya ba tsakanin miji da mata ya zai raba su, tsakanin waɗannan, tsakanin ɗa da uba ya za su kawo husuma, waɗannan tsakanin malamai ya za su kawo husuma, wannan ya za su ɓata mutane sallah. To wanda suke ɓata sallah ɗin su ne kinzabun ɗin. To annabi yake cewa a wannan babu yake gaya mana cewa ana isti'aza, wato neman tsari da tofi a cikin sallah domin a isar da waswasi. Ina masu cewa in ka ce a sallah sai kayi ba'adi, wai in ka ce wai ba ta fito kayi ƙari sai kayi ba'adi, babu ba'adi. Wa qala lahu Usman ibn Abi al-As radiyallahu anhu, ya Rasulullah, inna ash-shaytana qad hala bayni wa bayna salati wa qira'ati yulabbisuha alayya. Ya manzon Allah, shaytan ya matsa min a sallata, ya hana ni in yi sallata. Duk sanda na fara karatu sai ya samu rikici, dan in ba sallah nake ba na iya karatu, amma in na zo sallah kuma cikin karatun na zo zan yi karatun a sallah sai kuma ya rikita min abu. Kaga sai ya ce inna shaytana, saboda ya san wannan aiki ne na shaytan ba na mala'iku ba, ba aiki ne na mala'iku ba, aiki ne na shaytan. Sai ya ce inna shaytana qad hala baini wa baina salati, shaytan ya shiga tsakanina da sallata, wa qira'ati, ya shiga tsakanina da karatuna, yulabbisuha alai, yana rikirkita min ita. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shaytanun yuqalu lahu khinzab.
Wannan wani shaidan ne, shaidan din ne kamar yadda ya ce. To amma ga ƙarin ilimi, shaidan din ana kiransa khinzabun. Domin kada abin ya daure wa mutane kai, ya shaidan ɗaya zai zama shi ke sa wa mutumin da yake Kano waswasi, ya sa wa na Abuja waswasi, na Lagos waswasi, na Saudi waswasi, ya sa na America waswasi. Wani irin shaidan ne wanda yake da wannan fawa? Shi yasa muka ce a fahimta kamar course ne, kamar abin nan mukami ne yake da shi. Wannan mukamin, masu wannan mukamin su ake kira da wannan suna khinzabun. Fa idza ahsastahu, in ka ji motsinsa, jin motsinsa shine ka ji abubuwa suna kulle maka kuma ka san su, ko ka ji da ka fara sallah, kana fara sallah zuciyarka ta yi wani hukuma. To da ka ji dan motsinsa, fa ta'awwaz billahi minhu, ka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitan, ka nemi tsarin Allah daga wannan shaitani. Watful ala yasarika talatan, ka tofa sau uku a hagunka. Yayi tofi ko bai? Annabi ya ce kuma in ka gama ka yi ba'adi. Ya ce masa haka? Babu ba'adi. Watful ala yasarika talatan, kai haka har sau uku. Ya je yayi, sai ya ji abin nan komai ya tafi daidai, sallarsa ta tafi daidai, karatunsa ya tafi daidai. Sai ya dawo yake cewa fa fa'altu dhalika fa azhabahu Allahu anni, da na haka ko sai Allah ya tafiyar mun da shi. Saboda haka sunna ce ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ga wanda Allah ya jarraba da waswasi a cikin sallarsa ko rikirkicewa a halin karatu, ya yi wannan sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan ya ji wannan abu, shi a'udhu billahi mink, da ya ji wannan shi a'udhu billahi minka, ya tofa, a'udhu billahi minka, ya tofa, ko ya faɗa sau uku ya tofa, duk lafazin ya tamil, ko dai ya yi su daban-daban ko kuma ya yi kowace a'udhu billahi ya tofa, a'udhu billahi minka ya tofa a hagu, a'udhu billahi minka ya tofa a hagu, har sau uku. Idan ya yi haka, Allah maɗaukacin sarki zai tafiyar masa da wannan shaidan khinzabun, ba zai samu nasara a kansa ba. Shi amnar tun me yasa za a yi ba'adi? A'a, ai shi mutum kawai ba zai kama tofa-tofa a sallah haka nan ba, haka kawai yana sallah ya kama tuk tuk, sai da larura, sai da larura. A lokacin da larurar ta zo masa, yawu ya taru a bakinsa ko wani abu, ya cire hankici ko abin nan ya kai ko ma amda din yayi, sai ka samo dalilin da ya ce ke ce yayi ba. Karkari ka ce da shi bai kamata ya dinga yin wannan wasa ne a sallah, amma ka ce yi ba'adi, kana buƙatar dalili. Domin cewa mutum yi ba'adi ko kada ka yi akan abin da annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama bai faɗi wani hukunci a kansa ba, yana buƙatar dalili. Saboda haka za mu ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tanahnahu fi salat. Me hukuncin nahnaha kai abunka? Eh, ba komai, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ruddu salama bil isharati bil khuffi fi salat. Wasu malamai sun ce kai yayi. Anas ya ce mun kasance ansar suka zo suka yi wa annabi, ansar sun kasance in suka yi wa annabi sallama a sallah yana musu amsa da hannu, fa ashara bi yadihi hakaza, yana musu haka da hannunsa. Wasu malamai suka ce ba za a yi ba, suka ce farkon musulunci. Annabi kuma Anas yana cewa al-ansar kuma suna cewa farkon musulunci. Gyara murya, gyara murya. Saboda haka za mu dakata da karatu a nan, kuma wasici na yana da kyau a bi wannan littafi amma karanta shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, domin jarabawar wannan littafi da na yi, na ga cewa duk sanda na karanta shi, in na dawo sake karanta shi, sai na ga wani abin da kamar ban karanta shi ba. Kuma.
Duk wanda ya karanta wannan littafi zai ga ɗabi'a ta haka take. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Allah amfana da mu da abin da muka ji. Galibin tambayoyin da kuka yi wa ba su shafi karatu ba, ina nufin ba su shafi darasin yau ba kai tsaye. Waɗanda ma za mu ce suna da dama-dama waɗanda suke da alaka da sallah, saboda haka za mu ɗan ansa kaɗan ne kawai daga ciki. Mai tambayan farko yana cewa shi mara lafiya ne, uzuri ya kama shi ta yadda ba zai iya yin sallah a tsaye ba, kuma ya ja ce an ce ana yin sallah a zaune, to shi ne ke so ya san kaifiyar yadda zai sallah a zaune take, wani irin zama ya kamata ya yi.
A wannan littafi kun wuce yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake yin sallah a zaune. Kana sallallahu alaihi wa sallam yusalli jalisan wa yajlisu mutarabbi'an, yana sallah a zaune kuma yana zama a harɗe. Wannan shine kaifiyar zaman da yake yi a lokacin da ya zauna, bayan kayi karatun Alkur'ani, bayan ka abin nan kayi kabbara ta harama, kama hannunka kamar yadda kake a tsaye, ka yi karatun Alkur'ani, bayan ka yi karatun Fatiha da sura, ka yi ruku'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ruku'u a lokacin da yake sallah kan abin hawansa, yakan yi ruku'u ima'i da kansa, fa yaj'alu sujudahu akhfada min ruku'ihi, ya sanya sujjadarsa ta zama mafi kasa daga ruku'unsa. Duk da cewa wasu malamai suna ganin mutumin da zai iya tankwara sauran gabansa ya gudanar da sujjada da goshinsa, to wannan shine abin yi. Zai yi ruku'u da kansa amma sujjada ya yi ta da goshinsa zuwa ƙasa. Ba a yarda ba ga mutumin da ba zai iya kai goshinsa zuwa ƙasa ba ya samu wani abu mai tudu ko wani dutse ko fulo ko wani abu ya ce a kansa zai dinga sujjada, ko ya ce zai ɗauko dutse ɗora a goshinsa. Wannan duk ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo samu Imran ibn Husayn yana da basir, ba iya zama ba, ya samu wani abu yana dogara a kansa yana sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙwace yar, sai ya zaci wannan abin ne baya so ya sallah a kansa, sai ya ɗauko fulo yana yi a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karɓa yar, ya ce salli qa'iman in istata'ta wa illa fa awmi ima'an. Kayi sallah in kana, in baka iyawa kayi ima'i. Waj'al sujudaka akhfada min ruku'ika, ka sanya sujjadaka kayi ƙasa da kanka lokacin sujjada fiye da yadda kai lokacin da ka nuna ruku'u. Idan gaba ɗaya ga gaba ba za su zuwa ƙasa ba, to yayi ima'i da kansa. Amma sifar zamansa shine aljulusu mutarabbi'an, sai idan wannan ma ya ta'azzara to yayi alal jambi ko da ake shingida ne.
Allah saka da alheri. Ina jin a baya mun karanta wannan a lokacin da ina cikin darasi na 7 zuwa na 8. Idan yana son karin bayani kenan kamar yadda malai masa filla filla, sai kuma ya samu ƙasar sai ya sake ƙasar na 7 ko na 8 a wurin masu ƙasar kenan. Wannan kuma sun yi da yawa, duk waɗansu da Larabci, waɗansu da Hausa, cewa malam me yasa baka karanta mana a takarijin hadisan da ke ƙasa ba, sai ka karanta mana matani.
A ƙasan abin da ke ƙasa ba takhrij ne ko kuma azo ne wasu yawanci. Domin ina son san me takhriji, waye mai tabbai, waye ya zo faɗa min takhriji, me takhriji? Takhriji shine bibiyar hadisi da hanyoyinsa, abin da ake kira turuq. Ka bibiyi hadisi da hanyoyin da aka rawaito hadisin, isnadin Madina, isnadin mutanen Kufa, isnadin mutanen Sham, ka tattara su, ka faɗi irin illolin da suke cikin wasu asali idan akwai, ka faɗi shawahid, ka faɗi mutaba'at, ka zo da ƙarshe ka ce hukuncin hadisin nan kaza. Shine takhriji. Akwai shi a cikin littafin? Akwai?
Wannan rawahul Bukhari, akwai wanda bai san rawahul Bukhari ba? Abin da ake cewa rawahul Bukhari wa Muslim ko rawahu Bayhaqi fi sunanihi al-kubra, wannan kowa inda kana karanta shi ne ake ta maimaitawa. To ai da an faɗi wannan da farko, malam baya faɗa rawahul Bukhari sai kenan.
Wannan yake cewa shi ne yake sallah da iyalinsa, wato yana nufin matarsa kenan. To a yadda ya sha ji a wurin karatu ana faɗa masa shi ne za ta tsaya a bayansa, amma sai ji wani malami ya ce za su tsaya kafaɗa da kafaɗa da ita. Shi ne yake son akwai ce masa gaskiyar al'amari.
Abinda sunna ta zo da shi shine mace za ta tsaya a bayan namiji, kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi sallah da Ibn Mas'ud a ɗakin Maimuna, idan ƙulwata ba ta haɗince ni ba. Ya tsaya shi da Ibn Mas'ud, ta kuma ta tsaya a bayansu. Saboda haka ya za a yi a yi sallah, mutum ya yi sallah da mata shi kafaɗa da kafaɗa, wace irin sallah yake? Ya tambayi kansa sai irin sallah da yake yake.
Wannan tambaya biyu ce a haɗe, ya iya yin sallah da tabarau da yake nan. Ta biyun kuma wato kamar yana maganar cewa tabarma ce aka yi mafarki, ina jin goro ne, yana maganar tabarma da ake yawan mafarki a kai, zai iya yin sallah a kai ko ba zai ba?
Tabarau ba ce an yi sallah da shi ba ta yi ba, sai dai idan ka san hancinka irin na Turawa ne, ka tabbata zai taɓa ƙasa da goshinka da hancinka duk za su taɓa ƙasa, ai sallar kar tabarau. Amma in ka san irin hancin mu ne na 'yan Afirka mu, to ka cire tabaranka, domin ka sa tabarau hancin ba zai samu taɓa ƙasa ba. Domin hanci ya taɓa ƙasa, kamar yadda ku karanta watakila in ba karanta ba za ku zo. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu sallah ga wanda hancinsa bai taɓa ƙasa ba kamar yadda goshinsa yake taɓawa. Saboda haka idan har zai sa tabarau kuma hancin ya rufe hancin fa hancin ba zai je ƙasa ba, to ya cire tabaran tilas. Idan kuma hancinsa na Turawa ne, zai iya taɓa ƙasa ɗin da goshinsa gaba ɗaya babu komai da ya sallah da tabarau. Yawwa, sannan kuma a magana ce akan shin mani najasa ne ko ba najasa ba ne, shi ne dai magana mafarki ɗin. Maganar da tafi mafi rinjaye ta malamai shine maniyi ba najasa ba ne, babu dalilin najasan maniyi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da rigar da akwai maniyi a jiki, kawai farce na Aisha ta sa ta kankare, ya yi sallah a jikinta. Inda najasa ne kankarewa kawai ba za ta isa ba, sai an sa ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikinta. Babu wani nassi sahihi ko kuma sarihi da yake nuna cewa maniyi najasa ne, babu wannan. Akwai rubuce-rubuce da dama na malamai akan wannan, ba lokacinsa ba ne yanzu. A taƙaice wannan shine. Sannan abu na biyu, shin ɗaharar mahalli sharaɗi ne a sallah? Da ɗaharar sutura sharaɗi ne a sallah? Ma'ana abin da ake nufi sharaɗi, abin da in ba shi ba sallah. Shi abin da aka ce sharaɗi, akwai abin da ake nufi ake cewa wajibi. Ba duk wajibi ba ne in ka bar shi a sallah ba ka da sallah, amma duk sharaɗi ka bar shi a sallah ba ka da sallah. Shi yasa malamai suke ta'arifin sharaɗi da cewa ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. Sharaɗi inda ba shi babu sallah, kamar a ce arwala sharaɗi ce na ingancin sallah, in ba arwala ba sallah. To babu nassi da ya nuna cewa taharar mahalli sharaɗi ne, ba sharaɗi ba ne, wajibi ne mahalli ya zama ɗahir kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙasa da zalika, kuma haka duk ayyukansa suka nuna. Idan an yi bawali a masallaci ya sa a zo a zuba ruwa, amma babu nassin da ya nuna kuma idan aka yi sallah a mahalli mai najasa sallah ba ta yi ba, babu shi. Domin ba za a fahimci abu sharaɗi ba ne sai idan an samu hadisin da yake cewa la salata liman kaza ko liman salla bi kaza, an kore sallah din bila salata, ko a ce inna Allah la yaqbalu salata abdin hatta kaza idza ahdatha hatta yatawadda, ko inna Allah la yaqbalu salata ha'idin illa bi khimarin. Wannan duk yana nuna shar'iyya.
Ko inna la yaqbalu salata ahadin idza ahdatha hatta yatawadda, wannan yana nuna shartiyya. Ko la salata liman laysa ala atiqaihi shay'un, ko la yusalliyanna ahadukum wa laysa ala atiqaihi shay'un, duk wannan yana nuna shartiyya. In ba an samu irin wannan ba, babu abin da za a kira shi sharadi sai ya samu irin wannan nasi. Yana da kyau ɗalibai su karanta abin da Shaukani ya rubuta a Sailul Jarrar, ina jin ababin sallah din, kan abin da ya shafi sharɗanci. Ko kuma in baka da Sailul Jarrar, kana da Ar-Rawdatun Nadiyya, ya kwafo abin da Shaukanin ya rubuta. Saboda ko da ma ya yi sallah a gurin, ko da mun ce na jasa ne maniyi, sallar shi ta yi. Shi yasa wasu ke shiga wahala sai ai sun sauka a hotel, ana shan giya a hotel a ɗakin, kuma watakila an zubar da giya a ɗaki ko an yi zina a ɗaki, to ya sallarsa? To ita ma nafsin wannan matsalar ne, giya ɗin nan najasa ce ko ba najasa ba ne? Magana mai kyau ta malamai suke da hujjoji, giya ba najasa ba ce, amma haramun ce. Babu wato talazumi tsakanin a ce abu haramun ne kuma tilas a ce najasa ne. Kana sa alhariri a ce ka sa haramun, amma a ce ka sa najasa.
Tambayoyi guda biyu ƙarshe ba su da alaƙa da wannan, amma galibi wani lokaci ko da tambaya ba ta da alaƙa, idan mun fahimci ko mun sansani mai ita mabukaci ne, wani lokaci ko ya zanto matafi ko ya zanto bako a irin waɗannan darussa, don mukan fahimci wannan a wani lokaci, to mukan yi haƙuri mu ansa masa. Wannan dai wanda yake na biyun ƙarshe kenan, yana magana ne akan cewa ambaton sunan Allah a cikin banɗaki, kamar mutum ya ambaci, tunda yana nuna kamar an ce idan mutum zai yi alwala zai yi bismillah, to wani lokaci wankan janaba zai kama shi kuma a banɗaki, wanda a cikin wankan janaban nan kuma zai alwala kamar yadda sunna ta nuna. To shin zai yi bismillah nan ko ba zai ba, duba da cewa a cikin banɗaki?
Ba na halartowa ne yanzu wani nassi da yake nuna haramcin ambatan Allah a gurin banɗaki, a banɗaki. Ba na iya tuno wannan. Idan an samu nassi da yake nuna ba a yi, to sai a daina, amma ne yanzu ba na iya tuno shi, ban san shi ba.
Mai tambayar ƙarshe ce gobe Laraba, kuma a ƙasar Hausa ana ce mata Larab gana, wace addu'a ya kamata a yi? Tunda an faɗa masa akwai matsaloli a cikin
Bisa ga dukkan alamu shi kansa mai tambayar yana da amsa, domin yana cewa a ƙasar Hausa, ba a musulunci ba kenan, don musulunci ba na ƙasar Hausa ba ne kawai. Idan akwai larab gana bai kamata tsaya a ƙasar Hausa ba. Idan har akwai larab gana a musulunci, ina ga ya kamata a ce a fara samun ta a Maka, tun daga nan musulunci ya fara, a ji ta a Madina, a ji ta a sauran ƙasashe, kama a kafin ma a santa a ƙasar Hausa. Saboda haka wani aƙidu ne irin na da na maguzanci wanda suke bin Bahaushe har yanzu ba su sake shi ba. Amma a musulunci babu wannan abu larab gana. Za ka samu duk al'ummomi suna da irin wannan camfe-camfe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Larabawa sun ɗauki watan Safar suna camfinsa, watan Safar. Ko shi ne wani ciki ko ma larab gana?
La adwa wala tiyarata wala ramata wala safar.
To sun samu, ya samu Larabawa suna camfin, to amma su duka watan Safar sun suke, ba wata Laraba ba ce ta gana, duka Safar ne gaba ɗaya. To shi ya ɗausa, to mu Hausa mun ɗausa namu, mun ɗauko Laraba kawai. Amma Laraba a jahiliya sun ɗauki watan Safar watan sharri, don haka ba sa tafiya a watan Safar, ba sa kulla kasuwanci, ba sa aure a watan Safar, ko ne ba aure ba sa yi a watan Safar. Duk abin sun ce duk abin da aka gudanar da shi a wannan wata baya alheri. Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga yake ce masa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la tiyarata wala hamata wala ghula wala safar. Babu wani abu wai shi tsiyara, a yi canfi da tsuntsaye, a kada tsuntsaye, idan mutum zai tafiya ya kada tsuntsaye, in sun yi gabas to sai zai samu alheri a tafiyarsa, sai ya tafiyar. In sun yi yamma ya ce to ba alheri a tafiyar, sai ya koma gida, gobe da safe ya sake zuwa ya kada su. Babu wannan a musulunci, shirka ne. Babu maganar hama, Wato daga an gan abu mutum ya sa abu ya sa a ce kwankwamai ne, babu wannan. Haka nan babu ainihin abin nan gula, ka ce ga abin nan wai kai kayi tafiya fatalwa ta batar da kai akan hanya, ko kayi tafiya fatalwa ta yi kiran ka, babu wannan a musulunci. Kamar yadda babu camfin watan Safar. Wannan shine mahallin shahid. Duk waɗannan abubuwa shirka ne. Saboda haka larabgana ta samo asali ne daga wannan safar na jahiliya kenan.
Allah ya tsare. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kwana da mu da abin da muka ji. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.
Babahu ila yawmil qiyamah. To sun mutane haka suka ɗauka a cikin kwakwalansu. Wannan kenan. Sannan kuma da zaran an ce wali, abin da muka ɗauka a ƙasar Hausa sai mu ɗauka cewa wani mutum ne wanda yake da fuffuke yana tashi duk juma'a ya je maka ya dawo. Matukar baya tashi sama to bai zama wali ba. To asalin kalmar waliyi ɗin nan an tsago su daga kalmar alwilaya, wanda kalmar wilaya daga cikin mafiya shaharar ma'anarta ko dai ta zanto ƙauna, ko ta zanto taimako, ko ta zanto shugabanci. Da haka kalmar alwali, idan an ce wa mutum waliyullah, ana nufin kenan habibullah, ma'ana mai ƙaunar Allah, ko kuma ka ce masa wato ainihin alqaribu ila Allah, bi ma'ana allazi yataqarrabu ila Allah ta'ala bi ta'at, wanda yake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ayyukan da'a. Kalmar wali ba ta fita daga wannan ƙarƙashin, ko ka ce masoyin Allah, ko ka ce mai neman kusanci zuwa ga Allah. Da me yake neman kusanci zuwa ga Allah? Yana neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar aikata wajiban al'amura da Allah ya wajabta ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da aikata sauran nafilfili, sunnoni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da al'umma zuwa gare su. Mutumin da duk ya zanto kamar Allah ta cika ta batse a zuciyarsa, sannan kuma ya zanto mai ƙoƙarin aikata wajibai gwargwadon hali, mai ƙoƙarin aikata nafilfili kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara, wannan mutum shi da ake kira waliyin Allah. To yana cikin maza ko yana cikin mata? A cikin maza akwai waliyai, a cikin mata akwai waliyai. Amma mu tsammanin mu tunda waliyai din wali ta kan ke ɗantaccen al'amura ne, kamar wani kambe ne sai su wani da wani suke samu. Ina jin duk tarihin waliyai ma za a samu waliyai mata. Amma Alqur'ani kuma ya kawo akwai waliyai mata: wal mu'minun wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun Hakim. Saboda haka wilaya ɗin nan, sinadarin samun walitaka al'amura ne guda biyu wanda Suratu Yunus ta riga ta ambata. Abu na farko imani, da haka Allah ce: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu. Abu na farko kenan, wato imani. Na biyu kuma takawa, wa kanu yattaqun, allazina amanu wa kanu yattaqun. Duk waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna tsare dokokin Allah, to waɗannan sun zama waliyan Allah. Lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah, la tabdila li kalimati Allah, zalika huwa al-fawz al-azim. Irin wannan suna da bushara da Ubangiji zai musu a rayuwar duniya da bushara gobe kiyama. Suna da bushara da za a yi musu. A sai kaga sinadarin samun walitaka shine imani da takawa. Duk mutumin da ya samu imani ya kuma samu takawa, suke na zama wali. Imani kuma rukunansa guda shida ne, kamar da Annabi ya bayyana cikin hadisin da mala'ika Jibril ke tambayarsa: akhbirni an al-iman. Yace: an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan rukunan imani kenan guda shida a hadisance, haka Alqur'ani kuma ya kawo su. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. ما أن كاو بير أكان وزن كرشي كرشان سورة القمر أن كاو وتؤيشن سوكا مثل إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Rukunai shida ne na imani a ƙur'anance, a hadisance, wanda duk ya fahimce su ya kiyaye su, mace ko namiji, ya zama mai imani kenan. Yanzu ya samu rukuni ɗaya daga cikin rukunan da ke sa mutum ya zama waliyin Allah. Yanzu mai rage masa shine takawa. To menene hakikanin takawa? Domin kalmar attaqwa kafin a yi ziyadanta daga wakali yaqi, waƙa fi'ili madi, yaqi kuma shine fi'ili mudari ɗinta, amma sai aka yi ziyada daga cikin hurufin ziyada ɗin nan guda takwas sanannu a cikin ilimin sarfu, wato cikin harufan sa altumuniha. Dan haka sai ta zanto wato ittaqa yattaqi kenan. To abin da ake kira al-ittiqa shine sanya kariya ko wato ainihin ɗaukan garkuwa tsakaninka da abin da kake jin tsoro, sanya garkuwa tsakaninka da abin da kake jin tsoro. Da haka idan an ce takawa, wato kenan mutumin da ke sanya garkuwa tsakaninsa da azabar Ubangiji, mutumin da ke sanya garkuwa tsakaninsa da fushin Ubangiji. To menene garkuwarka da za ta kare ka daga azabar Ubangiji ko ta kare ka daga fushin Ubangiji? Wannan garkuwar shine ka yi abin da Allah ya ce, ka hannu daga abin da Allah ya hane ka. Yi na yi, bari na bari. Da haka sai ta kawa ya zanto rukunai biyu gare ta. Abu na farko imtisalul ma'amurat, abu na biyu ijtinabul manhiyat, wato aikata ababen da aka ce yi, wannan rukunin farko kenan. Hannuwa daga abin da aka hana, to wannan rukuni na biyu kenan. Allah ya wajabta maka sallah kuma an wajabta ka yi ta cikin jam'i, to wannan yana yin ta ɗin nan wato ɗaya daga cikin ababen da ake buƙata kenan. Allah ya wajabta zakka kuma Allah ya lissafta mutanen da ake bai zakka ɗin nan, to sai ka fitar ka bai wa mutanen nan, ko da suna maka ba daidai ba, ko da ba alaka mai kyau tsakaninka da su, amma tun da Allah ya ce dole su zaka ba, kuma dole su zaka ba, ba wanda ranka yake su zaka ba ba. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka zuwa aikin haji idan ka samu iko, to kar ka samu kuɗi ka ce ai to Allah bai kira ni ba, tun da baka kuɗi ya kira ka, sai duka ka ki zuwa kawai. Allah ya wajabta maka biyayya ga iyaye da kyautata musu da yin ladabi gare su, ko da ka fi su matsayi a duniyance ta fuskar kuɗi, ta fuskar mukami, ta fuskar ilimi, su dai suna nan a matsayin su na iyayenka. Kada ka yadda giyar kuɗi ko giyar mulki ta sa ka yi juyin mulki a gidanku, wato ka zanto kai ne uban, uban kuma zai shi ne ɗa, ta yadda in ana neman iya a gidan sai dai a tambaye ka, dan kai ne za ka yi mata kado, kai za ka yi mata gado, kai za ka yi kaza. Uban baya da su cewa tun da shi miskinan za mata raba ne, kamar da Malam Abdullahi ke cewa, kai kuma kai ne kake da wato ainihin kuɗi a hannunka. Duk yadda ka samu kuɗin nan dai har yanzu na nan a matsayin uba, dole kai masa biyayya. Allah ya wajabta wannan, to sai kai wannan. Allah ya wajabta taimaka wa makwabtanka. Mutumin da duk Allah ya bai mu hali gwargwadon hali ya taimaka wa makwabta, ya taimaka ma gajiyayyu, musamman a cikin halin rayuwa da ake da shi mai tsanani, to mutum gwargwadon hali sai ya wannan. Aikata duk abin da Allah ya ce, kaga wannan ɓangaren farko kenan. Sannan kuma sai barin abin da Allah hana. Allah ya haramta zina, sai ka nisance ta. Ya haramta shan giya, sai ka nisance ta. Ya haramta caca, sai ka nisance wannan. Ya haramta zalunci, ya haramta algusu, ya haramta menene, duk abin da Allah ya haramta sai ka nisance shi. Da zaran kayi abin da aka ce ka yi, ka daina abin da aka ce ka daina, to haɗuwar waɗannan al'amuran guda biyu su ne takawa. Can ɗazu ga imani, yanzu kuma ga takawa ta tabbata. Shi kenan duk wanda yake wannan, shi kenan kalmar wilaya ta tabbata lahu a gare shi, ya zama wali. Allazina amanu wa kanu yattaquna. Duk wanda yake wannan, an san shi ba a san shi ba, yana da muridai ba ya da muridai, ya yi zawiya bai yi zawiya ba, ya zama waliyin Allah. Allazina amanu wa kanu yattaquna lahum bil bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah zalika huwa al-fawz al-azim. Haka nassin Qur'ani ya nuna, haka nassin Qur'ani ya nuna. Kuma duk wanda za a nuna a ce a ai kai baka tare da wani, baka tare da wani, baka tare da wani, ka riƙe can fa asali, sannan bayan ka riƙe asali, ka riƙe rassa na kusa da asali din, su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sani yadda Allah madaukakin sarki ya zaɓi annabi ya turo shi a matsayin manzo, Wanda kuma da can ba a taɓa yin irinsa ba, har kuma kiyama ta tashi ba za a taɓa yin irinsa ba. Mafificin kowa ya fi kowa kai da ɓoye, aikowar su duhu ta yaye, zuciyar kowa ta waye, ga tufa mai ba da kaye, ga kyauta ba da kwarmato ba, sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah ya zaɓe shi, haka kuma ya zaɓar masa sahabbansa. Shi zaɓi ne daga Allah, haka kuma sahabbansa zaɓi ne daga Allah. Da haka yin akwai wanda zai alfahari ya bugi ƙirji ce ni waliyin Allah ne, sahabban annabi su ne za su fara yin wannan. Don su ne Qur'ani ya rinka sauka, wato ainihin suna jin shi daga saukarsa kai tsaye, annabi na karantar da su. Su ba su da dogon sanadi, sun kira zabiya, ba su da wani dogon sanadi. Annabi ya ce, mala'ika Jibril ya faɗa masa, Allah ta'ala ya ce. Ɗoriya ji kawai dandalin sai su ji magana daga wajen Ubangiji. Mu ko in sun mu ɗoriya wajen nawa? Ya takwas malam, ko 20 yanzu muke, in dai za mu ce haddasa haddasa wani ya ji da wani, in dai za mu ƙirga da zamanin mu ba a cikin Bukhari za mu ɗauka ko Muslim ba, ai sai mun kai wajen mutum 30 ko 40. To ka duk kenan ashe su suka fi abin nan ke, su suka fi kowa wani saka a bayan kasa. Don su suke tare da annabi a yaƙin Badar, tare suka je, suka zo Uhudu tare, suka yi Khandak tare, suka je Khaibar tare, suka tafi zai su Tabuka tare, suka yi Makka, Hunaini, duk wannan gwagwarmai tare da su aka yi. Ya aura musu, suka aura masa, sallallahu alaihi wa sallam. Ya saya wajen su, suka saya a wajen shi, sallallahu alaihi wa sallam. Suka zauna tare, suka ci abinci tare, ya kai musu ziyara gida, su ma suka kai masa ziyara gida, ya limance su a masallaci. Waɗansu daga cikin su a waɗansu lokuta su ma suka yi masa limanci kuma ya bi, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai wani wanda suka fi wannan? To ya taɓa kafa zawiyar Abubakar a Kano ya ce ga shi Abubakar ne waliyinsa? Nassin Qur'ani ko ce izi yaqulu li sahibihi la tahzan. Waye wannan mutumin? Sayyidina Abubakar Siddiq. Iz yaqulu li sahibihi, sahabantakar Allah ke ba da labarinta, ba Abubakar ne ce ni sahabin annabi ne, Allah ne ya faɗa. In yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi. Ga Umar dan Khattab wanda zai ba da shawara, ayar Qur'ani ta sauka ta goyi bayan shawararsa. Yace annabi idan an yi tawafi a zo mana a rinka yin raka'a biyu daidai Maqamin Ibrahim. Sai Allah ce wa takhrimu maqam Ibrahim musalla. Yace wanda aka kamo a yaƙin Badar a karkashe su mana kafare, kowa ya huta. Abubakar kuma ce a karɓi fansa, sai annabi ya da shawara Abubakar ya ce a karɓi fansa, sai Allah saukar da aya yana goyon bayan shawarar Umar. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا har zuwa ƙarshen aya. Duk ga su waɗannan fa su faɗi magana, ayar Qur'ani ta sauka nan take ta ce kaza, kuma idan Qur'ani ya ce kaza kuma su su tashi su yi nan take. Qur'ani ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ba haka aka nuna ba? Sayyidina Abubakar ya kawo dukiyar gaba ɗaya, abin da yake buƙata ya kawo. Za a tafi yaƙin abin da kenan, za a tafi yaƙin Tabuka, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan. Annabi yana jiya dukiyar da Abubakar ya kawo, ya kawo wannan, ta Usman kai ya kawo, ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Da duk abin da Usman zai je yi wannan ba zai masa cika wajen shiga aljanna ba, ko me zai je daga yau. To kaga waɗanda walitaka su take da rajista kai tsaye kenan a Qur'anance, a hadisance. To ba mu ce banda su babu ba, amma lalle duk wani wanda zai zo bayan su fa to baya da matsayi na kashi 1 cikin 100 na irin wanda suka samu, don su zaɓi ne na Allah. Kuma ka tuna yadda aka ambaci annabi, tunda babu shi a nasi ba, yadda aka ambaci annabi cikin Attaura da Linjila, haka sahabbansa aka ambace su cikin Attaura da Linjila. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Haka fa Allah ce zalika masaluhum fi tawra, Yani zalika wasfuhum fi at-taura, wannan shine siffar sahabbai a cikin at-taura, wannan shine siffar sahabbai a cikin Linjila. Menene siffar? Ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Yadda Qur'ani ya kawo wannan siffar tasu haka yake a Taura da Linjila. To wani ne da kuma ke a Taura da Linjila cikin yanzu? Ko da an tabbatar da wani taka su kenan, wato bai samu matsayin da za a kai shi cikin Attaura da Linjila da Qur'ani ba, ko cikin Ahalari ko. To da haka abin da muke so al'umma ta fahimta, alal hakika ba ka zargin mutanen mu kan san addini, mutanen mu suna son addini, amma galibi ana ba mutane ba hukunci. Mutane a ɗabi'arsu suna son addini, a ɗabi'ar mu, a ɗabi'ar mutane a ƙasar Hausa suna son addini, suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ƙaunar Qur'ani, suna fatan samun shiga aljanna, suna fatan kaza. To sai da aka samu mutane yawanci ba sa karatu, sai aka ba su abu a hagungunce. To shi kenan sai suka ɗauka suka riƙe. To da zaran ka zo ka kawo musu abin da yake na zahiri ɗin, abin da duk kake faɗa shine zai dace da fitra ɗin su, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Amma tare da haka sai su gani to abin da ake faɗa kan yayi kama da gaskiya, to amma dai kuma kaza, to kaza, to kaza, saboda an riga an cusa waɗansu ababe a cikin kwakwalwar ta je ta toshe, ba za su iya fahimtar al'amura da ya dace ba. Da kuma waɗanda ake razana su, babu wanda ake ma morewa, wato a bugar da hankulansu irin wanda ake razana su. Da zaran an ga ka fara wani take-take, sai ce to wani fa ya fara yin tawaye ga waliyan Allah, wani yayi kaza, to an rabu da shi arzikin su zai kare. Wata ce idan ka rabu da wani arzikin ka zai kare, in ka rabu da wani kuma za a kore ka daga aiki, in kai babban jami'in gwamnati ne, in kai ɗalibi ne ɗan makaranta to karatun ka ba zai albarka ba. A sakamakon kakiwa ne duk razana ka da wannan. To abin da muke ta buga ƴan uwa misali don mu riƙa gane irin wannan shine, idan ka zo gari kamar Kano za ka samu dai cikin manya-manyan waliyai da wani da wani da wani, duk kowanne kuma da mabiyansa. To idan kana nan ɓangaren sai a ce wai in ka rabu da wannan za ka rasa dukiya. Kar a manta fa kafin ka rabu da shi dama can waɗansu suna ɓangaren wani waliyin ba sa tare da wannan, kuma su da suke can ɓangaren da ba sa tare da wannan din suna da dukiya, suna da 'ya'ya, suna ayyukan gwamnati, a cikinsu akwai 'yan makaranta, akwai 'yan kasuwa, akwai kowa da kowa. Ba sa tare da wancan kuma sun samu. Amma kai da kake tare da wancan sa ce in ka rabu da shi za ka rasa. To yaya aka yi waɗancan da asali da wasan ba sa tare da shi suka samu? In shi ke bayarwa. To su ma in kana can ɓangaren kuma sai su ce to wai idan ka rabu da nasu kuma za ka rasa kaza, za ka rasa kaza. To kuma sai a samu wani a tsakiya shi ba ruwan shi duka biyun ko uku, kuma bai rasa ci ba, kuma bai rasa sha ba, kuma bai rasa sutura ba. A nan gurin idan aka ce kana tare da wani ka rabu da shi, ai za ka talauce, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To kuma ana nan sai su ga wannan da'awar ta zama ƙarya, to kuma sai su yi wata dabara don su bugar da kwakwalen mutane. Idan ka rabu da su a ga ka ci gaba, harkar kasuwar ka ta ci gaba, komai ya ci gaba, sai a ce a to daga Saudiya ake aiko maka da kuɗi. To yanzu a nan gurin kaga sun munna waliyan ta inda ba su sani ba, wato su waliyan ba su da komai sai sharri kenan. Idan ka rabu da su sai ba a faɗa kan talauci, har sai Saudiya kuma ta zo ta kudantar da kai. Har yanzu kenan tsakanin Larabawan Saudiya da kuma su ya fi karama kenan. Kaga ita inda sai su kara wa abokin adawa su ƙarfi ba su sani ba. In abin ya tabbata a haka kenan, kaga ya kamata da in suna so su saba musu matsayi sai to gashi ka rabu da su ma, amma kuma duk da haka ba su daina ba. To amma Allah ya riga ta su kwakwalan mutane. To da haka ya jama'a, wallahi abin da duk muke faɗa da sauran malamai suke faɗa ta fuskar karatu, ta fuskar wa'azi, wallahi ba manufa ba ne cin mutuncin wane ko kaskantar da wane. Babban manufa Shi ne wato ainihin koyar da mutane hakikanin addinin musulunci kamar yadda yake a cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan kiran mutane ilimi kuma ingantaccen ilimi, kiran mutane zuwa ga yin riko da Alqur'ani, kiran mutane zuwa ga riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban abin da ake buƙata. Babu yanda za a fahimci addini mutukar mun ƙyale Qur'ani gefe guda ko mun ƙyale hadisan Annabi gefe guda. Ya zama wajibi karantar Qur'ani kamar yadda yake ƙoƙarin sanin fasararsa, karantar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin tace wato ainihin ingantattu da waɗanda ba su ingantattu ba, don yin aiki da ingantaccen hadisi, gina fahimta kan fahimtar magabata na gari, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, irin su Imam Malik ibn Anas, Imam Ahmad bin Hanbal da sauran manyan malamai da suka gabata. Wannan ne kaɗai abin da zai fice mu. Amma matuƙar mun ƙyale Qur'ani sai dai mu karanta shi in buƙata ta taso. Sai an yi sabon gida mutum kira garda ya dan babba su raba warka warka su sauke Qur'ani su fita, amma ba ruwan su da aiki da Qur'ani. Matukar za mu mai da hadisi sai dai mu je mu zauna ana karatun hadisi don neman tabarruki ba don mu yi aiki da shi mu fahimci saƙon ba. Babu za mu fahimci addini, kuma za a yi ta damfarar mu a cikin harkar addini. Amma wallahi duk wanda ya karanta Qur'ani masa kyakkyawan fahimta, ya karanta hadisin Annabi masa kyakkyawan fahimta, an daina damfarar sa a cikin addini. Amma matuƙar mutum ya tsaya ya wadata da jahilcin da yake ciki, dole a wahalce shi, a hana shi sakat. Wanda bai kamata ka ji tsoronsa ba ka ji tsoronsa.